Wani Gida Episode 6. Yau ina ka baro ƙanwar taka ne? Man Bash mai shagon aski ya tambaye shi. Tare ya saba ganin su duk lokacin da za su zo wajen. Ya kalli ƙofar waje. Ga ta can a waje. Yau fushi take yi. Ka san ba ta son ganin ina aske sajena. Man Bash ya yi dariya. Ni kaina ina ganin baƙinka idan ka yi askin nan ai. Ina laifin ma a yi gyaran fuska kawai. Ka san saje yanzu shine abin da yake fito da samari fa. Abbas ya yi dariya. Abincin wani guban wani. Haka nake son ganin fuskata ne shi yasa. Man Bash ya gyaɗa kai. Haka ne kuma. Amma fa da ni ne kai gaskiya babu abin da zan aske a fuskar nan tawa. Musamman tun da ka yi dace, gashinka mai taushi ne wanda yake bin jiki ya kwanta, ba irin na wasu wanda zaka gan shi ya tashi tsaye ya yi cirko-cirko ba. Abbas ya bi shi da murmushi kawai. Kwata-kwata bai yi cikakkun mintuna 30 ba ya fito daga shagon salon ɗin. Ya same ta ta kwantar da kanta a jikin kujera. Wayarta da take karatu a manhajar WordPad tana kan cinyarta. Da alamu tana cikin yin karatun barci ya ɗauke ta. A hankali cike da taka tsantsan ya buɗe ƙofar motan ya shige. Maimakon ya tayar da motan, sai kawai ya jingina da ita. Ya karkata sosai yana ƙare mata kallo kamar wata taswira ce da aka aje mishi a gaban shi. Dariya ta so ta ƙwace mishi. Gani yadda ta ɗan buɗe baki tana shaƙar numfashi ta hanci da ta baki. Haka take barcinta tun tana yarinya ƙarama. Amma kullum cikin musu take ba hakan take yi ba. Ya zaro wayar shi daga aljihu ya saita ta da kyamara. Sai da ya mata hotuna kala-kala sannan ya kashe wayar ya maida ta cikin aljihunsa. Yamma ta riga ta yi. Gudun kada su yi dare ya sa ya tashi motar. A hankali ta buɗe idanunta. Ta tashi ta gyara zamanta sosai. Ya juya ya kalle ta lokacin da yake hawa kan titi. Har kin gama barcin ne? Ko kuma ni na tashe ki? Bata ce masa komai ba. Ta kunna wayarta ta ci gaba da karatunta. Murmushi ya saki ya ce, wai angel ɗina har yanzu fushin ne? So kike yi mu rabu muna faɗa ko? Bayan kin san gobe zan tafi? Shine ba za ki dinga yi min murmushin bankwana ba? Ai nan da nan sai mutuniyar ta ware. Suka fara hirarsu har suka je inda ake sayar da gurguru popcorn. Ya fita ya sayo musu ya dawo suka wuce. Sautin muryar John Legend ce take tashi a cikin motar. Cikin waƙar shi ta All of Me. Lokacin da ya parking ɗin motar a ƙofar gidansu. Bata buɗe motar ta fita ba, sai ta juya tana kallon yadda yake kallonta. A hankali yake bin waƙar, kamar wadda yake rera ta, kamar shi ya ƙirƙiri waƙar, kamar kuma saboda ita kaɗai yake rera waƙar. Bata sani ba ko tsananin muradi ne ko kuma ƙarya ce idanuwanta suke gane mata, amma a wannan lokacin, a wannan yanayi, ya fi mata kama da irin na masoyan nan. Irin masoya da suka zauna suna fayyace wa junansu sirrukan da yake cikin zuciyarsu. Irin masoyan nan da tsananin zafin son junansu ya hana su sukuni. Suke ganin kamar idan ba su fayyace shi ba rayuwarsu na cikin hatsari. Sai dai wannan ba yanayi ba ne na masoya. Wannan mutumin da ke gabanta ba masoyinta ba ne, yayanta ne. Amma me yasa yake wasa da rayuwarta ne? Yake wujijjiga ta ita da zuciyarta da sassan jikinta. Yana gajiyar da su. Yanzu za ta hangi wata ɗumbin ƙauna zuwa gare ta, mara misaltuwa a cikin idanunsa. Soyayya irin wanda saurayi yake yi wa budurwarsa. And the next minute zai nuna mata asalin ƙauna wadda yaya yake yi wa ƙanwarsa. It's confusing and disheartening. Yanzu ma ta rikice fiye da yadda harshe zai iya furtawa. Ta samu kanta da janye idanunta wadda suka rikide suna ƙoƙarin yin kuka. Sanadiyan azababben kallon da yayan yake jefa mata kamar wadda duk duniya babu wanda ya kai ta muhimmanci. Kamar duk duniya ita kaɗai ce a cikin ran shi, like she only matters. Sai dai ta san cewa yaudarar kanta kawai take yi, ba haka ba ne. Ita ce kawai fata da buri suka sa take ganin kamar haka ne. Ba ta so ta sanya wa ranta haka. Daga baya ta zo ta gano ba haka ba ne. Zuciyarta karyewa za ta yi, don ba ta jin za ta iya jure hakan sam. Ya lumshe idanun shi da suka fara mishi wani zafi-zafi. Zuciyar shi na masifar bugu kamar wadda za ta tsaga ƙirjin shi ta fito daga ciki. Bata ce komai ba, ta sungumi ledar popcorn ɗinta da ya miƙa mata, ta fita. Sai da ta mayar da ƙofar motar ta rufe, sannan ta duka ta cikin gilashin motar ta ce, yaya sai da safe. Bai samu sukunin ba ta amsa ba, ita ma bata tsaya jiran abin da zai ce ba. Ta shige gidan kawai. Ya kai hannu ya shafo gefen wuyarsa zuwa cikin lallausar sumar kanshi. Kai ya haɗa da sitiyari yana ɗan bubbugawa. Mai yake yi ne haka? Sai da ya ji an kira sallah sannan ya tashi motar cikin sanyin jiki. Ita kam tana isa ɗaki ta yi watsi da komai da ke hannunta. Ta zube ƙasa a jikin bango. Gaba ɗaya ta rasa abubuwan da ke mata yawo a ƙwaƙwalwa. Ƙwarai lamarin yayan yake ɗaure mata kai sosai. Ta kasa fahimtar shi balantana inda ya sa gaba. Har aka yi kiran sallah sannan ita ma ta tashi ta ɗauro alwala. Tana gama cin abinci bayan ta yi sallah. Aliyu ya leƙo ɗakin yana gaya mata Aminu yana kiranta. Yau dai bata jin za ta iya da salon wulaƙancin shi. Don haka ta ce mishi ya je ya ce mishi bata nan. Ta rufu da bargo tun daga kai har ƙafa. Tana jin Sauda tana tambayar ta ta ci gurgurun ne? Bata ce mata ƙala ba. Don ta san da ta bata go ahead da kar ta bata duk abu ɗaya ne. Saudan sai ta ci. To meye ne kuma na ɓata yawun baki a ganinta? Daren ranar barci ya ƙi zo mata da wuri. Ta yi ta zuba ido ta ga ko zai kira ta kamar yadda ya saba. Sai dai shiru. Ita kuma bata san me za ta ce mishi ba in ta kira. Don haka bata neme shi ba. Washe gari tana shiga gidan su mama ta fahimci sauye-sauye da aka samu. Na farko babu motar yaya Abbas a ƙofar gida.
Na biyu ƙofar ɗakin shi karkame da kwaɗo, wadda ta samu a ajiye a gefen Rabi. Ta yi sararo tana kallon ta. Jinta take kamar wadda aka watsa wa ruwan sanyi a jiki. Cikin rawar murya ta ce, "Rabi, ina yaya?" Ta ce, "Yayanki yanzu ai idan bai kai inda ya nufa ba to ya kusa. Yau asubanci ya buga ai. Ya ce a baki haƙuri dai, zai kira ki idan ya sauka." Rasa abin da za ta ce ta yi, kawai sai ta zube a gaban Rabin. Ta tura kanta tsakanin cinyoyinta ta fashe da kuka mai sauti da cin rai. Rabi ta dafe bakinta tana kallonta, ta ce, "Ke lafiyarki kuwa lau? Yau da ya tafi ce miki aka yi tafiyar kenan? Ni na tabbata ma saboda gudun kukan da zaki yi ne ya sa ya kama hanya tun da wuri ya tafi. Ke sai ka ce ƙaramar yarinya wai da kullum sai an sha dabi da ke idan zai tafi? So kike yi ya daina zuwa ne hala?" Jin haka fa sai ta ƙara fashewa da wani kukan. Rabi sai ta kakkaɓe zaninta ta shige ɗaki ta bar ta a nan. Sai da ta yi maishinta, sannan ta tashi ta shige ɗakin mama ta kwanta. Al'amin tun da safe aka tafi mai da shi. Tuno ita kaɗai ne ya rage yanzu ya sa wani kukan ya sake ƙwace mata. Nan ta ɗaura daga inda ta tsaya har barci ya ɗauke ta. Ciwon kai da zazzaɓi ta tashi. Tun a ajin yamma ya fara danna mata kira. Ta ɗauki wayarta ta saka a vibrating. Nan ma ta ci gaba da vibration tana distracting ɗinta. Daga ƙarshe dai ta ji haushi ta kashe wayar gabaki ɗaya. Bata ƙara bi ta kanta ba har sai da ta ƙarasa gida. Nan ma wata rigima ce ta je ta tarar ana yi. Hassan ya samu As-Sadiq ya mazga saboda ya kunce mishi wata waya a jikin keken shi. Daga uwar ta yi magana akan irin marin da ya falla mishi, sai Anti Umma ta hau zaginta. Shi ne fa ita ma ta hau suka fara cacar baki. Abu fa ya yi ƙamari lokacin da ta isa, kamar waɗanda za su ba wa hammata iska ta same su. Ta samu da ƙyar ta janye Anti Yaha zuwa ɗakinta, tunda ita ce dama mai sauƙin kai a cikinsu. Har daga cikin ɗakin ma suna jin irin ruwan zagi da alkaba'irin da Anti Umma take jefa mata, har ita Bahijja ɗin mai janye ta. Ta ce su dukansu munafukai ne, waɗanda ba sa son ganin ci gabanta a cikin gidan nan ita da 'ya'yanta. To in Allah ya yarda ta Allah ba tasu ba, don ta musu nisa, ta kuma fi ƙarfinsu, a haka za su ƙare, don ita da su sai dai kallo da harara. Anti Hana daga cikin ɗakinta ta ɗaga murya ta ce, "Ke ɗin banza, a haka ɗin, waye ne ma ya damu da ke da har wani zai miki baƙin ciki, sakara ballagazar mata kawai." Bahijja ta dafe kanta tana girgizawa, bata san ta inda za ta ɓullo musu ba kuma. Wata fatiyar ɗakin Anti Umma ɗin ce ta samu ta janye ta ita ma zuwa ɗaki, sannan abin ya ɗan sarara. Ta zauna a bakin gadon Anti Haɗin tana ƙara tausarta, a nutse kuma da dabara tana ƙara nusar da ita irin illar irin waɗannan abubuwan. Ba su da alfanu sam, gashi yanzu kafin a kai ko ina yaransu sun taso da rashin haɗin kai da 'yan ubanci a tsakaninsu, kowa 'yan ɗakinsu kawai ya sani, babu wani ƙaunar 'yan uwantaka a tsakaninsu. Ta yi dai iyaka abin da za ta iya, daga baya ta wuce zuwa ɗakinsu. Zaman gyara ɗakin ta fara yi saboda yadda ta same shi a hargitse. Ashe gyaran da Sauda ta yi musu kwanaki na cin hanci ne don a bata lambar Yaya Abbas. Ta harari jakarta inda wayar ta ke ciki da ta tuno da yayan. Tana gama gyaran ta tattara kayan Sauda da ta baza a ɗakin ta jibge mata su akan katifarta. Da ta yi zaman linke mata su, amma banda yanzu. Sallah ta yi ta zauna tana karatun Alkur'ani har sanda aka yi kiran sallan isha. Ta tashi ta yi, fita ta yi zuwa cikin gida ta zubo abinci. Makaroni ne da faduka da aka yi, ya wani dafe ya cure waje guda. Idan ka wani sanya shi a baki sai ka ji ya yi lataf. Ya narke a bakin saboda tsabar dahuwa. Ba ta yi cikakken cokali huɗu ba, ta maida kicin ta ajiye. Komawa ta yi ta kwanta, a ranta tana sake-saken yadda za ta samu kuɗi ta sayi risho ta dinga yin ƙananun abubuwa da kanta. Tana nan kwance barci ya fara ɗaukar ta sama-sama, saboda ta faɗo ɗakin kamar an jeho ta. Ta je ta yi mata tsaye a ka har da kama ƙugu. Ta ambaci sunanta gatsar, cike da gatsali kamar wata sa'arta. Bahijja, to da yake ba sabon abu ba ne a wajenta hakan, sai kawai ta ɗaga kai a hankali ta kalle ta, ta ce, "Wai dama lambar bogi ce kika bani, don na ce ki bani lambar wayar Yaya Abbas?" Gabanta ya bata sauti ras, ya aka yi ta san da haka, amma ta matse ta ci magani, ta ce, "Kamar ya, ban gane ba." Ta ce, "Daman mana, kina bakin cikin bani lambar shi ne saboda kada in kira shi ya ce yana so na ko wani abu. Wallahi kin faɗo ƙasa babu nauyi. An gaya miki ke kaɗai ce kike da lambar tashi? To na same ta. Yau da kanshi ma ya neme ni ƙarewarta. Sai ki je ki kashe kanki don baƙin ciki, ‘yar baƙin ciki da hasada." Ta murguɗa mata baki ta fita daga ɗakin fu. Bahijja ta koma ta kwanta gabanta ya fara bugawa da ƙarfi. Ta yaya aka yi yayan ya samu lambar Sauda? Yaushe? A wajen wa? Me yasa ya kira ta? Ko dai shi ma son da yake yi? Wasu irin hawaye ne ke ƙoƙarin sauka a fuskarta. Sai ga Sauda ɗin ta shigo ɗakin, ta miƙa mata wayarta tana hararta. Cikin turo baki ta ce, "Wai ki amsa." Cikin sanyin murya ta ce, "Waye?" Maimakon ta amsa mata sai wata hararar da ta ƙara manna mata. Cikin sanyin jiki ta karɓi wayar. Ganin sunan wanda ke yawo a kan wayar ya sa gabanta tsananin faɗuwa. Ta yi kaman kada ta amsa. Sanin yana kan layin ya sa ta kara a kunne, "Hello?" Tun ma kafin ta ƙarasa ya katse ta. "Kunna wayar ki zan kira ki yanzu." Ba tare da ya jira ta ce wani abu ba, ya katse wayar kit. Ta bi wayar da kallo kafin ta miƙa wa Sauda wayar. Cikin mamaki ta bi wayar da kallo, wai kashe wayar ma yayi? Ganin bata amsa ba, ya sa ta ja tsaki ta bar ɗakin tana gunaguni. Ta rarrafa zuwa wajen jakarta, Ta buɗe ta ciro wayarta ta kunna. Wayar tana gama loading sai ga kiran shi ya bayyana ta cikin wayar. Sai da ta kusa katsewa sannan ta iya sa hannu ta ɗaga wayar. Hello, ta furta cikin muryarta da ta yi wani sanyi kamar wadda take fama da mura. Daga can gefen shi, jingina ya da jikin kujerar da yake kai a zaune gaban desktop ɗin shi, yana mai lumshe idanun shi. Sweet Angel, babban yaya tuba yake yi Bahijja ta. Haƙuri nake badawa, gwiwa na a ƙasa. Ta turo baki kamar yana gabanta, bata ma san me za ta ce mishi ba kuma. Duk ya biya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta, tun ma kafin ta fara mishi bori akan laifin da ya aikata mata. Har ya riga ya bata haƙuri, to me ya rage kuma yanzu? Ya ce, Angel, kina ji na? Na ce fa na tuba. Kin sani sarai idan na tsaya jiran mu yi sallama da ke, ba lallai in tafi akan lokaci ba, kuma ayyuka nake da shi sosai. Cikin tusasshiyar murya na alamu mai son yin kuka ta ce, shine kuma kuka kira ni ka faɗa min? Ya ce, shi ma dai haƙuri nake badawa. Ban yi wannan tunanin ba. Kin haƙura? Ta ja hanci tana jijjiga kai kamar wadda yana gabanta. To ina da wani zaɓin ne da ya fi wannan? Da sauri ya ce, sosai ma, za ki iya ci gaba da fushinki har sai kin huce, ko kuma ki yi punishing ɗina sai kin huce. Kin san ba zan iya jure fushinki a gare ni ba gimbiyata. Ta ji wani yaran a cikin tafin ƙafarta. Matsalar kenan, ta ayyana a cikin ranta. Ya zo ya maraice mata idan ya yi laifi, ta yadda babu yadda za a yi ta ci gaba da fushi da shi. Wasu lokutan babu abin da ya kai hakan daɗi. Sanin cewa babu wanda ya san ta sani na sosai kamar yadda shi ɗin ya santa. A gare shi, ita ɗin kamar wata madanna ce ko kuma password, shi kaɗai ne kuma ya san inda zai danna kuma ta kunnu. Wasu lokutan kuma haushin hakan take ji sosai. Sai ta rausayar da kai ta ce, da gaske bana fushi da kai, ya hanya, ya kuma su Sa'adar da su mama. Murmushi yake yi from ear to ear, shi ya san halin 'yan kayan shi, ya kuma san ta yadda yake bi da ita. Ya ce, kowa lafiya lau, duk suna gaishe ku. Hirar tasu bata yi tsayi ba suka yi sallama. Babu aikin da na yi tun da na sauka, saboda hankalina ya gama ɗugunzuma ya yi sama. Gimbiya ta sarauniya tana fushi da ni, ina ni ina iya taɓuka wani abu, a cewar shi. Ita kuwa da kunya ta gama rufe ta, ta rufe fuskarta kamar yana gabanta. Ta ce, kai yaya? Sai ya yi dariya kawai ya ce, to na ji, na kuma daina. Sai da safe, ki kwanta ki yi bacci da wuri fa. Na san kukan da kika sha yau sai da ya sa miki ciwon kai, ki kuma haɗa da Panadol. Da yake ya san tsokanar da ya yi, yana gama faɗin haka ya kashe wayar yana dariya. Ta bi wayar da kallo kawai tana murmushi. Kwana biyu haka take tashi da wani matsanancin ciwon kai, ta rasa dalilin shi. Tana kwance a tsakiyar ɗakin mama ranar Laraba. Rabi ta gama mata hayaƙi da ta gargaɗe, a cewar ta abin nata har da miyagu a ciki. Ta ci dariya abinta ta gama, ta koma ta kwanta. Mamar nata na wajen aiki. Rabi tana tsakar gida tana shirya abin da za ta dafa da rana. Suka jiyo ana ƙwala sallama tun daga ƙofar gida. Rabi ta yi wa baƙuwar maraba. Ta shiga gidan, idanunta a lumshe, sam hankalinta baya kansu balantana ta saurari abin da suke tattaunawa a kai. Kawai sai ta ji an ɗaga labule. Ta buɗe idanunta da sauri ta sauka akan Rabi da wata ƙawarta, ‘yar mai ganye. Haka take, ita ba ‘yar bori ba, ita ba malama ba. Tana ganin ta ta haɗe fuska. Rabi kuwa sai nan nan take yi da ita, cewa take yi, ƙaraso daga ciki. Dama tun da na tashi nake tunanin ta yadda za a yi in kai ta gidanki ki duba ta. Sai gashi kuma Allah ya jeho mana ke kamar daga sama. Bahijja ta zauna, tana mai dafe gefen kanta da yake sarawa kamar ana buga mata guduma. ‘Yar mai ganye ta saki ƙarfafan salati tana mai tafa hannuwa biyu. Cikin murya mai hauhawa ta ce, me zan gani yau ni ‘yar mai ganye? Rabi'atu, garin yaya aka yi kika bari har kika yi irin wannan saken? In gaya miki gaskiya sai kin miƙe tsaye. Wannan lamarin babba ne. Idan har ba a dage ba, za a dawo daga baya ana da na sani. Rabi kuwa ta rikice sosai yayin da Bahijja ke bin su da kallo kamar wasu zararru. Tana zaune ‘yar mai ganye ta gama iface-ifacenta da ihu sai an tashi tsaye. Kafin ta bar gidan tana mai nanatawa Rabi, lallai washe gari ta je gidanta ta karɓi magunguna. Rabin kuma na zuba mata godiya. Tana ba da baya. Bahijja ta mai da dubanta ga Rabi. Ce, wai don Allah Rabi, me yasa kike son yin ta'ammali da irin waɗannan mutanen ne? Me yasa kuma kike yarda da su? Wa ya faɗa miki ciwon kaina yana da nasaba da wasu abubuwan na daban? Rabi ta zauna a gefenta. Ku ne dai ba ku yarda da komai ba, wai ku 'yan boko. Mu kuwa da muka ga jiya muka ga yau, mun san abin da yake aukuwa ai, don haka ba za mu yi sanya ba. Haba, biri yayi kama da mutum. Ina ta mamakin yadda zankaɗaɗɗiyar yarinya kamar ki ta rasa mashinshini a cikin garin Daura. Sai wani sohorami da bai san komai ba. Ashe ashe tsaye aka yi a kanki. Yadda kika san zaren ulu fa haka suka kulle ki saboda kada ki samu mashinshini balle ki aure. Haka suke so ki kasance rayuwarki babu mijin aure. Bahijja ta ji gabanta yana bugawa, ta daure ta ce, Rabi, ki daina yarda da irin abubuwan da waɗannan maƙaryatan suke zuwa su faɗa miki. Kuɗinki kawai suke so su ci ba wani abu ba wallahi. Duka nawa nake da za ku fara damuwa da wani rashin saurayina? Idan Allah ya nufa babu wanda ya isa ya hana. Haka idan bai nufa ba babu wanda ya isa ya sanya hakan ta faru. Rabi ta ce, Allahu Akbar. To Malama Bahijja, ko zan ɗauko miki turmi ne in kafa miki shi a tsakiyar unguwar nan ki fara wa'azi? Yarinya sai ka ce wata jikar malam.
Da an yi magana ta fara jeho ayoyi da hadisai. Faɗa miki ni kafura ce? Ta ce, ni ba abin da nake nufi ba kenan. Kuma kin sani, kawai ina nuna miki illar yarda da irin waɗannan mutanen ne. Taɓe baki, ke dai kika sani ai. Sakarai kawai. Sai ki zauna su ƙarar da ke a banza ai. Ta tashi ta fita daga ɗakin. Bahijja ta bi ta da kallo kafin ta girgiza kai ta koma ta kwanta.